Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 10 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya lokacin da mazaje suka kwarara ihu gami da ƙarajen fusata, sai suka fita a guje tamkar fitar kibiya, suka haɗu a tsakiya suka yi kwaron kwatsam kai, lallai maza suke maganin maza. Domin wani masifaffen yaƙi dakarun Sadauki Namru suke sauke ma jama'ar shugaba Karkef. Kamar gobara daga kogi haka suke musu kisan kiyashi gami da kisan gilla. Tabbas yaƙi sai da makami, domin duk da cewa dakaran Sadauki Namru sun kasance yan kaɗan, to amma sai suka zame wa dakaran shugaba Karkef alaƙaƙai. Duk inda suka ratsa sai dai ka ga gawawwaki na zuba kamar ruwa, kawuna na tayi sama su karu da dutse. Haka suka wanzu suna farke tumbin maƙiya. Kai ya aiko da shugaba Karkib ya duba ya ga irin kisan kiyashi da dakarun Sadauki Namru ke ma jama'arsa, sai ya kwara da ihu gami da zare takobi, ya yi ma dokin zakami ya fara cikin filin daga dan ƙari. Lalle kiɗan maza daban da na mata, domin tuni shugaba Karkib ya rikita dakarun Sadauki Namru da sara da suka, ya riƙa musu kisan gilla. Aiko da Sadauki Namru ya ga irin barnar da shugaba Karkib ke ma jama'arsa, kisan kiyahi, sai ya kwarara wani sakaran ihu gami da ruri, wanda sai da yaƙi ya tsaya cik dakaru suka ja da baya. Nan fa shugaba Karkib da Sadauki Namru suka kwarara ihu, suka saki linzamin dawakansu, suka tunkari juna, suka wani irin haɗuwa mai sa ƙananan jarumai fita da gudu. Yaƙi mai tsanani ya sarƙe a tsakaninsu, suka raka kai ma juna mugun miyagun sara, ƙaran takuba ya cika ko'ina ko'ina. Hankalin dakaru ya tashi, kowa yana ganin za a iya yin galaba akan shugabansa. Ana cikin wannan bala'i ne shugaba Karkib ya yi nasarar kafta ma Sadauki Namru sara a ƙirji. Take gurin ya dare, jini ya tsartuwa gami da fashewa ya ɓata jama'a. Saboda tsananin zafi Sadauki Namru ya kwara da ihu. Shugaba Karkib ya ƙara kawo mai sara, cikin hanzari ya kauce, ya sa wani dogon mashi ya soki Sadauki Karkib a ƙirji. Take mashin ya huda shi har gadon baya. Tuni Sadauki Karkib ya faɗo ƙasa, ya yi ta maza ya riƙe amma ya riƙe amma ya riƙe amma ya makara. Tuni Sadauki Namru ya sanya takobi ya tsinke kan matsiyaci, kan ya sama ya faɗo ƙasa, ya gangare a ƙasa, ya dinga dungure yana cin ƙasa. Tabɗi jama'a, dakarun shugaba Karkib na ganin an kashe jagoransu, sai suka zuda makaman suka durƙushe a bisa gwiwoyinsu, alamar sun miƙa wuya. Sadauki Namru ya kwara da ihu, ya nuna dakarun nan da tsinin takobi, ya ce, "Kai tsinannu, lalle ku sani daga yanzu kun zama dakaruna. In kuma akwai mai jayayya to ya ɗaga kai ya kalle ni." Ai babu wanda ya yi ƙoƙarin yin numfashi mai ƙarfi ma. Sai Sadauki Namru ya yi umarni da a hirya a ƙarasa lambun ni'ima. Tuni aka yi harama aka ƙarasa. Lallai lambun ya ci sunansa, domin babu wani abu nau'in 'ya'yan itatuwa, babu wani abu wanda ya wuce nau'in 'ya'yan itace, babu nau'in 'ya'yan itacen da babu a gurin. Sai da suka yi watanni 7 suna hutawa a wannan lambu. Ko da Sanawiya ta ga cikin matan nan na dab da haihuwa, sai ta umarci Sadauki Namru da ya shirya musu tafiya, domin tana buƙatar kishiyoyinta su haihu a gida. Tuna aka shirya aka kawa hajja domin komawa birnin Shiraf. Tabbas an sha fama game da shan farto a hanyar su ta komawa ƙasar Shiraf. An rasa rayukan mazaje, wasu kuma duk rintsi duk bala'i, Sadauki Namru bai bari Sanawiya da kishiyoyinta sun cutu ba har suka isa birnin Shiraf. Bayan komawarsu da kwanaki 30, sai kishiyoyin Sanawiya suka kama naƙuda tare, kuma a lokaci guda suka haihu. Sun haifi 'ya'ya mata guda bakwai, wasu masu tsananin kyau tamkar yaran aljanu. Gimbiya Sanawiya ta yi murna fiye da kima, inda ta umarci ɗan uwanta lallai ya kafa ya tsare kar ya yarda wani abu ya taɓa jariran da kuma iyayensu. Kai ya ko Sarki Masruf da labari ya riske shi cewa matansa bakwai sun haifi 'ya'ya mata, sai ta karkare kwara da ihu, ya zare takobi, ya rantsuwa da rana da wata, yau da hannunsa zai kashe matan nan da kuma yaran da suka haifa. Ya tunkari gidan da Gimbiya Sanawiya ta aje kishiyoyinta a fusace. Yana zuwa sai dakaru suka zube suka yi gaisuwa, har da Sadauki Namru ko kallon su bai yi ba.
Ya faɗa turakan nan da ɗaya bayan ɗaya. Sarki Masaruf ya riƙa watso matan nan waje su da 'ya'yansu waje. A fusace fito da kansa ya ɗaure mata a guri ɗaya, sannan ya tara jariran a waje guda, ya dubi matan nan ya ce, "Kuna tunanin za ku tsira daga mutuwa ne bayan kun san mutuwa dole ce?" Ya zare takobi ya ce, "A gaban ku zan daddatse kawunan 'ya'yanku, sannan daga baya kuma in kashe ku." Ya daga takobi da niyyar datse kawunan jariran nan, matan nan suka faye da kuka mai ban tausayi. Kiris takobin Sarki Masaruf ya sauka kan jariran, sai ya ji an kwala mai kira cikin tsawa da wata kakkausar murya. Ya fasa datsa kawunan jariran, a fusace ya juya domin ya ga mai mar wannan ihu, sai ya tozali da matarsa Gimbiya Sanawiya. A fusace ya ce, "Ya ke matata, lallai ki sani yau dole sai na kashe tsinannun matan nan da kuma jariransu waɗanda suke annoba ne su rayu a ƙasa ta mai albarka." Gimbiya Sanawiya ta ce, "To kuwa za ka yi babban kuskure, domin ka biye zancen bokaye maƙaryata sun sa za ka kashe 'ya'yanka, jininka da ka shekara da shekaru baka samu ba." Sarki Masaruf ya ce, "Ki yi haƙuri matata, lalle yau babu mai dakatar da ni, dole sai sun mutu." A fusace juya ya ɗaga takobi da niyyar datse kawunan jariran. Gimbiya Sanawiya ta kwara da ihu ta ce, "Ka sani ya kai mijina, ina ɗauke da cikinka wata ɗaya, kuma matuƙar kashe yaran nan to ni ma sai na sa takobi na datse kaina. Lalle ka sani kashe yaran nan yana nufin kashe burinka, domin har abada ba za ka sami magaji ba." Da sauri Sarki Masaruf ya juyo gami da jefar da takobin na ya ruga da gudu ya rungume matarsa kamar zai haɗe ta saboda tsananin murna. Can ya sake ta, sannan ya ɗaga murya ya ce, "Kai, aje a yi shela, lallai maza da mata, yaro da babba su hallara harabar fadata domin mu yi bikin murnar samun magajina." Ya ce duk wani mai laifi a yafe masa, da duk wanda ake bi bashi a yafe masa, a buɗe babbar taska a raba ma talakawa dukiya har sai sun azurta. Ya ce a yanka shanu, raƙuma, awaki da kaji marasa adadi, a yi dafe-dafe dan ƙari, lalle za a yi biki bidiri. Ni kan na yi gaba, duk mai son ɗiban lagwada ya biyo bayana, tunda mutuwa dole ce. Lokacin da Sarki Namru ya kara da ihu ya ce da Gimbiya Sanawiya kada. Lokacin da ƙasar Hirab ta ɗauki murna, makaɗa suka saki ganguna, mawaƙa suka kama rera waƙoƙin yabo ga Sarki Masaruf da matarsa Gimbiya Sanawiya. Baki ɗaya birnin Shirab ta cika ta batse, ana ta raye-raye da ife-ife, ana taya Gimbiya Sanawiya murnar samun ciki. A can kuma gefe guda kishiyoyin Gimbiya Sanawiya sun keɓe domin tattaunawa, domin hankalinsu ya matuƙar tashi da ganin irin ruɗewar da Sarki Masaruf ya yi da ya ji cewa Gimbiya Sanawiya tana da ciki, inda babbar su mai suna Hamliya ta ce, "Ya ku yan uwana, ku sani lallai da akwai matsala, domin matuƙar Sanawiya ta haihu to kuwa sai mun wulaƙanta a duniya, sai mun ɗanɗani baƙin cikin da sai mun gwammace mutuwa da rayuwa, domin Sarki Masaruf sai ya takura mana sannan ya mana wulaƙanci." Ta ƙare maganarta da cewa, "Yanzu me ya abin yi baki ɗaya?" Matan nan bakwai suka yi shiru. Can sai wata mai suna Zamliya ta ce, "Tabbas in dai muna buƙatar dawamar farin ciki cikin mu, to kuwa sai mun kauda Gimbiya Sanawiya a duniya." Hamiliya ta ce, "Ina, kashe Gimbiya Hamiliya ba zai yiwu ba, domin ita ce garkuwar mu. Ku sani da ba don ita ba da tuni mijinmu ya hallaka mu. Lallai mu canza shawara." Can sai wata kuma mai suna Harfiya ta ce, "Ku sani babban matsalar mu ita ce ɗan Gimbiya Sanawiya, domin matuƙar ta haife shi to shine magajin Sarki Masaruf, shine kuma mamallakin duk dukiyar da mijinmu ya tara. Kun ga kenan mu za mu zamo bayansa, abin bauta a gare shi." Ta ƙare maganarta da cewa, "Matuƙar muna so mu dawwama a farin ciki to sai mun nemo hanyar da za mu hana Gimbiya Sanawiya haihuwa." Tsit ɗakin ya yi shiru, kowace tana tunanin mafita. Can sai Samliya ta faye da dariya tamkar za ta zare. Yan uwanta suka zura mata idanu. Sai da Hamliya ta yi dariya ishe ta, sannan ta daure fuska ta ce, "Yan uwana, na samo mana mafita." A tare suka ce, "Gaya mana shawararki." Ta ce, "Ya zama dole ne mu ziyarci Boka Darma, domin shi ma maƙiyin Gimbiya Sanawiya ce, domin ita ce ta sa aka yi mar korar kare a ƙasar nan. Matan nan suka ce, "To yanzu a ina za mu ga Boka Darma?" Ta ce, ya koma ƙauyen Fali Gari ne da yake wani gari da yake tsakiyar daji kuma yana da matuƙar haɗari, amma komai haɗarinsa za mu je domin neman kare kimar mu da darajar mu. Ta ɗaga murya ta ce, ya ku yan uwana, lalle za mu yi tattaki zuwa ƙauyen Fali domin mu haɗu da Boka Darma, ko da za mu halaka, domin mutuwa dole ce. Take matan nan suka haɗa hannayen suka yi alƙawari game da rantsuwar cewa sai sun tabbatar Gimbiya Sanawiya ba ta haihu ba. Suka yi shiri suka shammaci al'ummar ƙasar Hirab a lokacin suna tsakiyar shagali, suka goya 'ya'yan suka hau dawakai, suka yi bayan gari suka nufi ƙauyen Fali. Sai da suka yi kwanaki 7 sannan suka shiga tsakiyar daji, inda suka fara fuskantar barazana daga miyagun dabbobi, amma da yake sun san kansu sai suka dake suka ɗau matakin kare kansu da kansu. Tabbas sun sha wuya, saura ƙiris su rasa rayukansu burinsu amma akan burinsu, amma a haka sai da suka yi wa ƙauyen suka binciki suka ga ƙauyen suka binciki gidan Boka Darma. Kwatsam sai ya bayyana a gaban su ya ce da su, barkan ku da zuwa. Matan sarki Masaruf suka zura mai idanu domin ba su gane shi ba, sakamakon ya ƙara tsufa ga tarin kasumba kuma furfura ta rufe kansa. Yamdiya ta ce, kai waye? Ya bushe da dariya ya ce, ni ne Boka Darma. Take musu jagora zuwa haularsa inda ya zaunar da su a wasu jemaman fatar baƙaƙen birai, kowace tana zaune ne akan fata ɗaya. Sun yi ƙuri sun kewaye Boka Darma inda shi kuma ya rufe idanu yana karanto kalaman tsafi marasa adadi. Can ya buɗe idanunsa ya ce, ya ku matan sarki, ku sani a duniya ba ku da babban maƙiyi sama da mijinku, domin ya rantsuwa cewa duk ranar da matarsa Gimbiya Sanawiya ta haihu, to a wannan rana ne zai yanka 'ya'yanku ya ba abin bauta jininsu domin nuna godiyarsa a gare shi. Sannan ya rantsuwa a ranar da ɗan da Gimbiya Sanawiya ta haifa ya yi kwana 7, a lokacin ne zai danne ku ya yanka ku domin nuna murnarsa ga jama'arsa. Ko da matan sarki suka ji kalaman Boka Darma sai hankalinsu ya tashi gami da ruɗewa. Yamliya ta ce da Darma, ya kai babban boka, lallai muna cikin tayin hankali, ka taimake mu domin kai ne madogarar mu. Boka Darma ya ce, ku kwantar da hankalinku, lallai zan taimake ku, domin maƙiyin maƙiyin maƙiyina to masoyina ne. Ni da ku matsalar mu ɗaya ce, ita ce mu ga bayan sarki Darma da mu ga bayan sarki da Gimbiya Sanawiya. Saboda haka zan taimake ku. Ya miƙe kama sambatu yana wani dam yana ham, ya miƙa hannunsa sama, take haske ya ɗauke, duhu ya mamaye ko ina. Tsoro ya kama matan nan suka miƙe kamar ana jiran su su miƙe. Sai haske ya dawo, sai Boka Darma ya bushe da dariya, ya miƙa mai Shamliya wani ƙullin magani ya ce, ku tabbatar kun zuba ma Gimbiya Sanawiya garin maganin nan a ruwan shanta, matuƙar ta sha to kuwa cikin nata zai zube kuma maganin zai wanke mata mahaifanta ya ƙone ƙwayaƙwayan haihuwarta, ya ƙone mata ƙwayaƙwayan haihuwarta. Ya ɗaga murya ya ce, lallai matuƙar kuka yi nasarar bata ruwan nan ta sha, to ita da haihuwa har abada. Aiko da matan nan suka ji haka sai suka kalli juna a lokaci guda, suka kama ɓaɓɓaka dariya kamar zararru. Sai da suka yi dariya ta ishe su sannan suka yi shiru. Kanna tare suka duba duka suka duka gaban Boka Darma suka ce, ya kai babban boka, menene ladanka? Bokan ya kece da dariya ya ce, a'a, ai ni da ku taimakon juna za mu yi. Suka kama hanya suka nufi ƙasar Hirab da mugun nufi. Bayan sun isa sai Gimbiya Sanawiya ta tare su tana cewa, ya ku yan uwana, ina ne kuka shiga tsawon kwanaki 14? Nan take suka shirya mata ƙarya, ita kuma ta amince. Sai da aka samu kamar kwanaki 7 a tsakanin dawowar sai suka gabatar da aikinsu, suka zuba garin maganin a cikin abin shan Gimbiya Sanawiya. Suka yi sa'a ta ɗauka za ta sha ba tare da zulumin komai ba. Ta kai kofin ruwan bakinta inda su kuma matan nan suka ƙosa ta sha ruwan nan. Kwatsam sai Sadauki Namir ya faɗo ɗakin a fusace, ya daka ma Gimbiya Sanawiya tsawa ya ce, kada ki kuskure ki sha ruwan nan, sai kin gwammace mutuwa da rayuwa. Gimbiya ta fasa ta kalli Sadauki Namir ta ce, me kake nufi dan uwana? Bai mata magana ba sai ya ƙarasa gabanta ya sa takobi ya kama gashin Shamliya ya datse ya watsa a cikin ruwan nan dan ƙari. Lokacin da Sadauki Namru ya watsa gashin nan a cikin kofin ruwan, sai ruwan ya riƙa juyi yana toroko kamar zai fito, a ƙarshe ya kama da wuta. Sai Sadauki Namru ya daka ma matan nan tsawa ce, kai munafukai tsinannu, yar uwata tana ƙoƙarin ceton rayuwarku daga kaidin mijinku, shine kuke so kashe ta?
Ya zare takobi ya ce, tabbas yanzu nan zan datse kawunan ku a bisa zunubin da kuka aikata. Ya tunkare su inda matan suka haɗu a guri guda suna ta faman kuka. Sarki Namru ya ɗaga takobi zai sare kawunan munafukai. Kai Gimbiya Sanawiya ta daka mai tsawa ta ce, lallai kada ka kai su domin su 'yan uwana ne. Sadauki Namru ya dakata sannan ya kalli Gimbiya Sanawiya ya ce, ya ke yar uwata, kada fa ki yi kuskuren da kika yi a baya, domin mijinku sai da ya yi yunƙurin hallaka sa amma kika hana, alhalin kin sani su ba su da wani buri face su ga mutuwar ki. Lallai ki yi tunani, domin magabatanmu suna cewa kafin ka yi kiwon maciji to lallai ka tanaji makamin kashe shi, domin wata ran zai farmake ka. Gimbiya Sanawiya ta ce, ka yi haƙuri dan uwana, lallai ni kaina ban san ko ni wace ce ba, kawai dai na san na yi garari a duniya, sannan na yi bauta a masarautu daɗi da ƙari, sannan a kowace masarauta aka kawo ni yankin daji ko tsibiri, duk inda na tsinci kaina sai na ganka, sannan kai ne kake taimako na. Ta ci gaba da cewa, tabbas ni ban san ƙasa ta ba, ban san asali na ba, amma na riƙe kalmar mahaifina na ƙarshe kafin mutuwarsa. A lokacin yana gargarar mutuwa ya ce min, ya ki ta, azzalumai sun kashe mahaifiyarki, sannan ɗan uwana jini na ya bi maganganun boka ya yi min illar da ba zan rayu ba. Ya ƙara ƙanƙame hannayena ya ce, ki nisanci zub da jini, sannan idan kin kai wani matsayi a duniya kada ki bi maganar bokaye, za ki hallaka, sannan ki hana kisan kai matuƙar kina da hali. Ta ce lallai da wannan kalami ya mutu. Ta girgiza kai ta ce, ni ba kowa bace, sannan ba ni da ɗan uwa na jini ko mutum ɗaya. Sai ta faye da kuka ta durƙusa gaban Sarki Namru ta ce, ka yafe ni ya kai ɗan uwana idan ana kisan matan nan ya ɓata maka rai. Sarki Namru ya kama kafaɗan Sanawiya ya miƙar da ita ya ce, lallai ki sani ni ɗan uwanki ne na jini. Gimbiya Sanawiya ta ja da baya ta ce, kada ka min ƙarya don ka sanya ni farin ciki, ba zan yafe maka ba. Sarki Namru ya ce, ki sani mahaifina ƙanin mahaifinki ne, kuma shi ne ya kashe mahaifinki. Ya ce, ni kaina ban san dalilin gabar su ba, amma na san cewa mahaifina ba shi da wani buri sai dai ya kashe mahaifinki. Tsananin gabar da mahaifina ke yi da mahaifinki shine yasa ya yanke duk wata mu'amala da ke tsakaninsa da mahaifinki. Wata rana ina zaune ina wasa wata ƙaramar wuƙa, sai ga mahaifina ya shigo gida da wuƙa, jini na ɗiga. Ya ƙwala ma mahaifiyana kira, tana fitowa ya ce mata, yau burinmu ya cika, na kashe ɗan uwan mahaifiya, na kashe ɗan uwan mahaifin nawa. Ta rangada guda. Ban tsaya jiran jin sauran maganar su ba, sai na yi waje da gudu na nufi gidanku. Ina zuwa na tarar da mahaifinki kwance cikin jini baya ko motsi, da alamun ya mutu. Na kwarma ihu na kama jijjiga shi ina kuka har na haƙura, sai na ga idonsa ya buɗe. Da sauri ya kama hannuna ya buɗe baki da ƙyar ya ce min, ɗana, mahaifinka ya kashe ni. Na faye da kuka na ce, baba, baka mutu ba kuma ba za ka mutu ba. Ya ce, kayya ɗana, aikin gama ya riga ya gama, tabbas sai na mutu, amma ina so ka taimake ni. Na ce, to baba. Ya ce min, yar uwarka Sanawiya ta ɗauka na mutu ne, ta ɗauka na mutu ne. Ta yi ta rusa kuka har azzaluman dakarun Sarki Bahar masu kamen bayi suka ji rurinta, suka yi suka kama ta suka tafi da ita. Na miƙe ya riƙe hannuna ya ce min, ɗana, kada ka rabu da ita, lallai duk inda ta yi ka kasance a tare da ita, kada ka yarda ka bayyana mata kanka har sai ka ga maƙiya sun zagaye ta a duniya ta yi mata zafi, to ka sanar da ita, sannan ka bata wannan sarƙa. Sai ya miƙo min wannan sarƙa. Sarki Namru ya curo ta jan sarƙa mai tsananin haske da walwali. Ko da Gimbiya Sanawiya ta ga sarƙar nan, sai ta ruguwa guje ta rungume Sarki Namru tana kuka tana cewa, tabbas kai dan uwana ne na jini. Ta sake shi ta ce, dan uwana, to ta ka riski Sarki Namru, ka riske ni? Sarki Namru ya ce, tunda na karɓi sarƙar nan sai na fita bayan gari na riƙa tikar gudu har na tarar da dakarun Sarki Bahar waɗanda suka kama ki. Kawai sai na shiga cikin kamammu. To tun daga wannan rana babu wani guri da kika taka ban taka ba domin baki kariya. Gimbiya Sanawiya ta ƙara fayewa da kuka ta rungume ɗan uwanta. Can Sarki Namru ya janye jikinsa ya ɗaure fuska ya daka ma kishiyoyin tsawa ya ce, lallai ku sani kun shiga lissafin maƙiyana, tabbas inda wani abu ya sami yar uwata to kuwa sai na kashe ku. Sai kawai ya yi waje abinsa. Gimbiya Sanawiya ta kalli kishiyoyinta Ta ce, ya ku yan uwana, ku sani lallai ba za ku iya kashe ni ba, domin ɗan uwana na tare da ni. Ta ɗaga murya ta ce, ba ku ba, duk duniya in sun taru da nufin su kashe ni, matuƙar ɗan uwana na motsi to fa ba zan mutu ba. Ita ma sai ta yi tafiyar ta. Tana fita Zamliya ta ce da sauran matan nan, lallai ba za mu haƙura ba, tabbas sai mun ga bayan Gimbiya Sanawiya. Ta ce da matan, shin kuna tare da ni? A tare suka ce, muna tare da ke. Ta ce, to dole mu koma gurin boka Darma. Zulum sai ga boka Darma ya bayyana, su saura gaba ɗayan sai suka ja da baya. Bokan ya ce, kada ku ji tsoro, lallai ba ku da buƙatar ku zo gurina. Tabbas matuƙar Sadauki Namru na raye to taɓa lafiyar Sanawiya abu ne mai wahala, amma aikin gama ya riga da ya gama, domin na riga na sa aljani Shinku ya kwanta a cikin da ta samu. Matuƙar kuwa ba a raba ta da shi ba, to har abada ba za ta taɓa haihuwa ba. Ai matan nan suna jin furucin boka Darma sai suka faɗa gabansa suka yi mar sujjada. Tun daga wannan rana aka nemi cikin Gimbiya Sanawiya aka rasa. Ga dai cikin ya girma, amma tsawon shekara 5 kenan babu labarin haihuwa. Sarki Masaruf ya bokaye da matsafa sun tabbatar mai da cewa tabbas cikin matarsa Gimbiya Sanawiya yana nan, kuma komai daɗewa sai ta haife shi. Al'amarin yaran nan mata bakwai da aka haifa kuwa sun kai shekaru 6 a duniya, ba su da wata uwa ko uwa da ta wuce Gimbiya Sanawiya. Sannan tuni ta umarci ɗan uwanta da ya fara koya musu yaƙi, inda jarumtar yaran ya fara ba jama'a tsoro. Yaran nan guda bakwai suka taso da tsananin jarumta tamkar 'ya'yan zakuna. Wani abin mamaki, sam yaran ba su damu da iyayensu ba, komai nasu yana gurin Gimbiya Sanawiya, ita ce uwarsu kuma ita ce ubansu. Saboda tsananin shakuwa tare suke kwana ma kuma a tare suke cin abinci. Wannan al'amari yana matuƙar tada ma iyayen yaran hankali, domin yaran kwata-kwata ba su damu da su ba. Sun bi duk hanyar da za su bi su raba yaran da Gimbiya Sanawiya, amma abin ya gagara. A lokacin da yaran suka yi shekaru 12 ne sai babban su mai suna Amkaya ta yi mafarkin ta ganta akan wani ƙaton dutse mai cike da miyagun halittu da aljanu, tana riƙe da wani gora cike da ruwa. Aljanu da miyagun halittu suna binta a guje. Ta yi gudu kamar ranta zai fita, amma a ƙarshe sai aljanun da mutane suka zo suka ritsa ta, suka kewaye ta, inda aljanu ke ce mata, ke yarinya, lallai ki miƙo wannan goron ko ki mutu. Amma sai Amkaya ta ƙi basu. Baki ɗaya suka yo kanta za su yi mata rubdugu. Ta rufe idanun ta ƙwalla ihu. To a lokacin ne ta yi jifa da goron, goron ta faɗi ƙasa ta fahe, ruwan ciki ya zube. Take tarin aljanu da halittun nan suka ɓace. Firgigit ta farka kuma sai ta ji wata murya tana cewa, kin yi kuskure Amkaya, ɗakin da ke da kin dage kin kai ma mamanki Gimbiya Sanawiya ta sha ruwan cikin goron nan, tabbas za ta haifi kwantaccen cikin da ke tare da ita sama da shekaru 11. Ai ko da Amkaya ta ji wannan furuci da bata san me yinsa ba, sai ta daddage ta kwarara ihu, ihun da ya karaɗe lahirin masarautar Hirab baki ɗaya. A guje ƙananta guda shida, Bunaya, Fataya, Munaya, Samkaya, Mataya, Munkaya tare da Sarki Namri suka shigo ɗakin suka kewaye Amkaya suna tambayar ta ina dalilin wannan ihu da ta kwarara. Amkaya ta ba su labarin mafarkin da ta yi. Ko da jin labarin wannan mafarki sai Fataya ta ce, lallai aiki ya same mu, tabbas sai mun yi tattaki zuwa dutsen Kayaba domin samo ruwa rijiyar Baroki. Sai ta yi shiru. Sarki Namru ya daka mata tsawa ya ce, ke mahaukaciya, shin kin san masifa da bala'in da suke dutsen Kayaba kuwa? Ya ƙara da cewa, to akan me za ku je dutsen Kayaba? Fataya ta ce, ai shi wannan ruwan yana wannan dutse ne, kuma matuƙar muka yi nasarar samo wannan ruwa muka ba mahaifiyarmu ta sha, to ba makawa za ta haifi daskararren cikin ƙaninmu. Ai kai ya aiko da Sadauki Namru ya ji wannan furuci sai ya kwara da ihu ya ce, yara, lalle wannan ba tafiyar ku bace, tafiya ta ce domin farin cikin yar uwata. Amkaya ta ce, ina, wannan tafiya namu ne domin farin cikin mahaifiyarmu. Nan fa gardama ta kaure a tsakaninsu. Can sai ga Gimbiya Sanawiya ta shiga.
Ɗakin baki ɗaya suka yi shiru, sai ta yi murmushi. Ta ce, "A kan meye na ga gardama kuna gardama? Kai kana so ka taimaki 'yar uwarka, su kuma suna so su taimaki mahaifiyarsu. Me zai hana ku haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen wannan aiki?" Take yaran suka faye da ihu suna murna, sannan suka yi shiri suka hau dawakai suka nufi dutsen Kayaba. Sai da tafiya suka yi tafiya ta tsawon sa'a 3 sannan suka riski dutsen. Duk da dutsen ya kasance mai girma da santsi, amma Sadauki Namru da yaran nan sai da suka hau ƙololuwar dutsen suka yi tafiyar daƙiƙa 30 sannan suka iso bakin rijiyar ɗan ƙari. To a nan ne suka sha mamaki, domin dandazon tarin aljanu ne ke zagaye da rijiyar, kowannensu yana ɗauke da mugun makami mai haɗari. Nan fa Sadauki Namru da yaran suka ja da baya, suka ja daga. Shugaban dakaran aljanun ya daka musu tsawa ya ce, "Kai wawaye, shin kuna tunanin kawai za ku samu ruwan nan a sauƙi ne? To ku sani lallai ruwan nan ba zai ɗibi muku ba. Lallai ina mai baku shawara da ku koma ko kuma ku mutu kawai." Sai Amkaya ta matso gaba, sannan ta kwara da ihu, ta kara da ihu. A ƙarshe ta daka ma aljanin tsawa ta ce, "Kai, lalle ka gyara kalamanka domin sai dai ka mutu." Ta ce sai dai ka mutu ba mu ba. Idan za a tara aljanun duniya ba za su iya hana mu ɗiban wannan ruwan ba. Aljanin ya fusata ya kama cika yana batsewa. Yarinya Amkaya ta ce, "Kai mai kumbura da sacewa, lalle fa ka ɗibi dakarunka ku ɓace ko kuma baki ɗaya ku mutu." Kai aljanin ya ji ko da aljanin ya ji kalaman yarinyar ya yi tsauri tamkar ta watsa mar ruwan zafi. Ya kwara da ihu ya ce da dakarunsa, "Kai mazaje, ku auka matsinanun nan, lallai kada ku saurara musu." Kashi mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.